Assalamu alaikum jama'a masu kallon mu, barkanku da sake kasancewa tare da mu a cikin wannan shiri namu na Rayuwar Fitattu. Ni ce mai gabatarwa a Fatima Musa Magaji. A yau insha Allahu muna tare ne da babban bako, wato wanda ya yi fice a wannan sana'a na wasan kwaikwayo da kuma barkwanci. Ya yi mana ziyara ga wannan, wato a wannan filin namu. Babban bakon mu, barka da zuwa.
Jama'a, assalamu alaikum.
To masha Allah, kowa dai daga ganin bakonmu ya san ko shi wane ne. A mutum ne da yake bada gudunmuwa musamman wajen barkwanci. A wannan ba wani ba ne illa Alhaji Rabiu Rikada. Har ila yau barka da zuwa, Alhaji.
Hajiya, barkanmu da sake. Ina jin mun taɓa wani abu makamancin irin wannan, ban sani ba ko masu kallo sun samu damar gani. Amma dai zan iya cewa wannan shine haɗuwa karo na biyu.
Eh. To masha Allah. Alhaji, a yau dai muna so mu yi magana ne akan wato wannan harka da kake yi na wasan kwaikwayo. Da farko za mu so ka yi wa masu kallon mu bayanin mahimmancin wannan sana'a da kake, wato na wasan kwaikwayo da kuma barkwanci ga al'umma.
To, auzu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. A hakika harka ta wasannin kwaikwayo, kusan a dai wannan zamani zan iya cewa babu wanda bai san muhimmancin ta ba, domin tun muna yara mun san a lokacin nan a gidaje irin na talabijin da gidaje na rediyo, idan gwamnati tana da wani abin da za ta sanar da jama'a, kai tun ma zamanin Turawa, akan yi hikima. Dama an ce haƙorin dariya da shi ake cizo. Akan yi hikima a sanya abin nan cikin wasan kwaikwayo. Kana wasa, kana dariya, kana ganin abin da ƙarshe sai ka fahimci ashe saƙon ma kai yake targeting, kai yake so ya nuna. Ta kusan mahimmancin wasannin kwaikwayo a bayyane suke. Kuma kamar wasa na barkwanci a cikin wasan kwaikwayo, shi ma kusan duka dai ƙoƙari ne na ɗaukar hankalin mai kallo don har ya tsaya ba tare da abin ya gundure shi ba, ya saurari mutum, ya saurari saƙon da ake so a isar, sai ga har an isar da saƙon yana wasa a cikin wasa a cikin wasan dara.
Kuma isan masa da
Yawwa, to kusan wannan shine, ba wani abu ba.
To madalla, Allah ya taimaka. Wato akwai abin da yake faruwa idan muka duba kusan kowane gida, musamman a nan ƙasar Hausa, zaka ga ba za a rasa wannan fina-finai naku da ake kallo na wato wannan masana'anta na Kannywood da kuma ko in ce ta satellite. So kusan kowane gida akwai shi, sai ya kasance kuma har yanzu an kasa samun wato daidaito, zan ce, tsakanin masu kallo da kuma ku wato masu wannan wasan kwaikwayo. Shin ya za a yi ku nuna ma al'umma ko ku fahimtar da al'umma cewa wannan abu da kuke yi fa ba wai illa kuke ƙoƙarin ba, a illa a samu a faɗakar? A yanzu kamar misali wannan abu da ya faru, wannan abun takaici, abun bakin ciki da ya faru na yadda ake samun mata ko da ma'aurata sai ka ga suna faɗa har ya kai ga su kai ga juna lahira, sai ake cewa kila ganin fina-finai ne ya sa mata suke kwaikwayon wannan abun. Wani tsokaci za ka yi game da wannan?
Kasan shi idan aka ƙi jininka sai ka faɗa ruwan zafi ka fito ma a ce kana ta da ƙura.
Ai kuwa.
A maganar wai bari in faro ta ƙasa, kamar da kika ce mutane su fahimce mu. So fahimta alal haƙiƙa sai dai a ci gaba da yi. Wa'anda suka fahimta sun fahimta, wa'anda ba su fahimta ba ba su fahimta ba. Amma ki sani al'ummar mu wata irin al'umma ce wacce take da wahalar karɓar sauyi. Duk abin da zaka zo da shi, yawa, duk wani abu da zaka zo da shi sabo, in dai sabon ka zo da shi, to duk amfaninsa, duk mahimmancinsa, al'ummar mu sai an daɗe ana ja da su kafin su karɓa. Misali karatu, ilimi na boko, idan da a ce mutanenmu suna sauran karɓar sauyi, shi sun Mungo Park, Turawa wannan da suka shigo, ai ba isaƙon da ba su shigo ba, sun tattaro mu sun ce a zo a tafi tare, amma ba mu amsa ba sai da abin ya mana nisa. Wani ina tabbatar miki da farkon wancan lokaci mun anshi abin kamar yadda sauran suka amsa, to dan zan iya tabbatar miki da cewa duk wani wanda yake kasan nan, in dai ba Bahaushe ba ne, to da yanzu bawan Bahaushe ne. Inda Bahaushe ya rungumi ilimin zamanin kamar yadda suka amsa a wancan lokacin. Kin ga sai daga baya sai da ya zama tilas. Yanzu zaki samu Bahaushe yana ɗaukar 100,000 kaza yana biya wa ɗansa ko ƴarsa kuɗi ta yi makaranta. Kin ga daga baya kenan wai lamba buhu. So saboda haka bayan wannan misalin ma, lokacin da aka fara kawo lasifika wannan wacce ake sa a masallatai don a kira sallah, An sako kenan ko a ji ta ko ina, a fito kana gidanka kana kwance, da asuba ka ji kiran sallah ka zo. Sanda aka fara shigo da ita ƙasar Hausa, lokacin da aka fara kawo ta a Kano, a nan masallacin Sarki, zanga-zanga aka yi. Zanga-zanga aka yi cewa ba an shigo da sabon abu, ba a yadda ba.
An shigo da sabon
Yanzu yau ki gaya min matsayin masallaci ko da a layi ɗaya a kan layi, masallacin da bai da speaker.
A aiko babu.
To kin gani, to saboda haka sai dai a ci gaba da yi a hankali a hankali. Waɗanda suka fahimta sun fahimta, waɗanda ba su fahimta ba, with time insha Allah za su fahimta.
To Allah.
Wannan kenan. Maganar wai ka kawo wani abu, wani abu ya faru, ka ce a ai a fim ne.
Gani ne a fina-finai.
To idan da gaske kake yi, ai an yi wasu abubuwa da suka fi wannan a fim ɗin, me yasa baka koyi wancan ba sai wannan? Kin ga wannan ra'ayi ne kawai.
Haka.
Idan Allah ya yi mutum hatsabibi ne, ai ko cikin 'ya'yanka idan kana auna za ka gani, za ka Allah in yi maka 'ya'ya da yawa, sai ka ga wani kowanne halin shi daban.
Halinsa daban.
Wani sai kai ta mamakin yaya aka yi ma ya zama haka. Sai dai addu'a da jawo hankali kuma yau da kullum, sai ka ga in mai sauyi wanne sai ga ya sauya. Amma wani maganar wani abu ya faru ka ce ai a fim ne yawa yawa, duk dai kawai wannan hira ce dai ta jama'a.
To madalla, Allah ya taimake mu. Sai kuma ina so da yi magana akan censorship, wato tantance fina-finai da ake yi. A yanzu alal misali idan ka je Middle East countries, za ka ga su ba wai misali yanzu ba da misali akwai wani satellite stations da ake da su sun kai uku ko huɗu, sai ka ga suna saka abin da ƙasashen Laraba ke da su, suna saka fina-finan Turawa, wato MBCs nake nufi kenan. Amma za ka ga idan ka kalli fim a MBC, ka zo ka kalle ta a wani guri daban, sai ka ga akwai bambanci. Fim ɗaya ne amma sun yi streamlining, sun ɗan ciccire wasu part. Su kaga su irin nasu ƙoƙari da suka yi kenan su ga ba a nuna abubuwan da bai dace ba, ko ba haka ba? To mu yanzu dawowa kan wato wannan masana'anta ta ƙasar Hausa, shin censorship board ɗin nan tana aiki?
Censor board ita ce ko take aiki, saboda censor board yanzu tun ma kafin producer da director da duk wani wanda yake location, tun kafin a je ga censor board akwai wasu abubuwa da kai ka san in ka yi su ba za su yi passing din censor board ba. Akwai abubuwa idan mutum na zuwa location zai gani. Idan misali mutum ya yi zagi a ɗaya and then akan ce ku cire, ku cire shi, saboda an san cewa in ma ya je censor board ɗin ba zai wuce ba.
Ba za su ƙyale.
Eh, ba zai wuce, ai ba su ƙyale ba. To da ka yi zage-zagen da yawa, kai wasu irin wannan abubuwan, a je censor board a ta yanke maka, ita kayi fim ɗin awa 1.5 ya koma na minti 40 ko minti 30, an yanke sauran. To kwana lafiya ya fi wankin idanu. Tun kafin ka je censor board ɗin sai ka yi. In kuma misali a'a mace ce, ko da dan duk mai zuwa location ya san wannan, gashin kanta ko ya fito ko wani abu makamancin irin wannan, ko an fara rolling zaka an ce cut, ke gyara gashin ki. A'a, riga ce ta ɓalgace ko wani abu, duk irin wannan abu ana yin su. Saboda me? Saboda mun san da censor board ɗin kuma lalle illa muna ƙoƙarin kiyayewa. Baya ga censor board ɗin, shi ma dan kallo akwai abin da zai kalla. Akwai fim ɗina wanda yake wani fim wai shi Ihsan da na yi.
Okay. San.
Uwa ce da yarta, 'yar gurguwa ce, tana zaune irin sai uwar ta ɗan yunkura haka za ta jawo ta haka. Mun riga mun yi gama fim ɗin, ba wani abin nan, amma da muka je censor board ta suka lalle ilalla dan wannan sun kuya ta rigar ta ta balgace, quite okay, in baccin ma sun faɗi is negligible, abu ne wannan hardly hankalinka ikai.
Kai ma haka gani.
Amma suka jawo hankalin mu suka ce eh, zuciya ba ta da kashi, nan gurin a rufe. Dole muka nemi dan wani muka yaba. So kin ga kenan ku lalle illa akwai censor board.
Masha Allah, wato a taƙaice dai wato jama'a ya kamata su ko da riƙa zuwa in locations ɗin suna ganin ƙoƙarin da ake yi domin a ga an samu.
Wato zuwa location da rashin zuwa location fahimta fahimta ce, ko ba haka ba ne? Idan mutum zai fahimce ka, zai fahimce ka. Wani magana ɗaya za ka iya fahimce ka, wani kuma sai kai ta tayi ba zai fahimce ka ba.
Kai ba zai fahimce.
Ba zai fahimce ka ba. Eh, amma dai with time, yau da kullum, wani kai din ne ba zai fahimta ba, amma in ya samu wani na kusa da shi ya ne masa bayanin ka, sai kuma ya fahimta. So ya danganta ga irin kowa da yadda yake fahimtarsa.
To Allah ya samu dace. Allah kuma ya bamu iko.
Amin da sa da
Yanzu dai za mu je ga wato masoya naka, za su yi mana bayani akan irin son da suke maka da kuma dalilin da yasa suke sha'awan fina-finan da kuke. Jama'a, bari mu je ga masoyan Alhaji Rabiu.